Yayin da zaɓukan shekara ta 2023 ke ci gaba da kawo jiki, masu zawarcin jam'iyyun siyasa su tsayar da su takarar mukamai daban-daban na ci gaba da bayyana buƙatar tasu a hukumance. Na baya-bayan nan dai a jihar Zamfara shine sanannen mai aikin tawali'u Dr. Dauda Lawal Dare, wanda ya bayyana aniyarsa a hukumance ta tsaya takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Dr. Dauda Lawal Dare ya dai taɓa zawarcin neman wannan tikiti na tsaya takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2019, inda a yanzu ya sanar da ficewa daga jam'iyyar ta APC zuwa PDP da kuma aniyarsa ta karɓar tikitin jam'iyyar na tsaya wannan takara ta gwamna a zaɓukan da ke tafen. Da yake jawabi ga dandason magoya bayan sa waɗanda suka yi dafifi domin masa lale marhabin tun daga 'Yankara ta jihar Katsina har ya zuwa Gusau, babban birnin jiha, Dr. Dauda Lawal Dare ya ce shawararsa ta fitowa takarar gwamna a jihar Zamfara ya yi ta ne domin ceto jihar daga mawuyacin halin da take ciki na matsalolin tattalin arziki da zamantakewar al'umma waɗanda suka hana ruwa gudu ga ciyar da jihar gaba tsawon shekaru. Ya bayyana musamman ɓangaren tsaro, ilimi, kiwon lafiya da haɓaka lamuran tattalin arziki a matsayin ɓangarorin da zai baiwa fifiko matuƙar Allah ya kai damansa ga harawa.
Fatana shine yadda kuka nuna mun wannan ƙauna, za ku dage ku jajirce tabbatar da cewa idan zaɓe ya zo, kun je kun yi zaɓe kuma kun ƙara
Mai neman tsaya takarar gwamnan jihar Zamfaran ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP yana tare da rakiyar tsohon minista a ma'aikatar yaɗa labarai Alhaji Kira Aliyu Bilbis, wanda shi ma ke zawarcin tikitin tsayawa takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta tsakiya ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta PDP, da dai sauran wasu muhimman 'yan siyasa da dama. Jamilu Ibrahim Gusau,